وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗuma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kano Jawa a cikin garin Kano, a wannan yammaci na 17 ko a 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Al-Usul Thalatha, littafin da babban malami Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta tare da taimakon sharhin Muhammad ibn Hassan. Mun zo albabu Thani, mun zo babi na biyu. Malam ya ce wa yashtamilu ala thalathi masail, sai dai shi wannan babin ya haɗu ne akan matsaloli guda uku. Qala al-musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, mawallafin littafin Allah ya masa rahma yake cewa ilam, ka sani, rahimakallah, Allah ya ma rahma, annahu yajibu ala kulli muslimin, cewa yana wajaba akan kowane musulmi wa muslima, da kuma wato akan kowane musulmi namiji da kuma kowace musulma mace. A nan gurin ana nufin dukkan musulmi, saboda za mu kalmar muslim na kira ce, ma'ana babu alif da lam a tare da ita. Malamai na cewa idan udifa kullu ila nakira ta'um, idan an raba lafazin kullu zuwa ga sunan da bashi da ma'arifa, to wannan ya hada kowa da kowa. Ma'ana ya zama wajibi akan dukkan wani musulmi bila istithna'in, babu istisna'i, namiji da musulma mace, ta'allumu hadhihi thalathi masail, ma'ana sani, neman sani, sanin waɗannan matsaloli guda uku, wal amalu bihinna, da kuma aiki da su. Ma'ana wajibi ne kowane musulmi ya san wannan, domin da wannan ne tauhidin bawa zai tabbata, da wannan ne tauhidi na bawa zai tabbata. Malam ya ce al'ula, ma'ana mas'ala, al-mas'alatu al-ula kenan. Malam ya ce al'ula, wanda yana nufin al-mas'alatu al-ula, anna Allah khalaqana, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halicce mu, wa razaqana, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya azurta mu, ma'ana shi yake ciyar da mu, yake wadata mu. Wa lam yatrukna hamala, sannan Allah bai bar mu kara zuba ba sai da ya sa mana dokoki da ka'idoji. Bal arsala ilaina rasulan, ya aiko mana da manzo. Faman ata'a, duk wanda ya bi wannan manzon, dakhala aljanna, sai shiga aljanna. Wa man asahu, duk wanda ya saba wannan manzon, dakhala an-nar, zai shiga wuta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah ta'ala, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, lallai mu mun aiko muku da wani manzo na musamman, shahidan alaikum, yana mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika fir'auna manzo. Ana aika fir'auna da mutanensa manzo, amma fa'asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wannan manzon da aka aika masa, shine Annabi Musa. Allah ce fa akhaznahu akhdan wabila, sai muka kama shi kamun mai tsanani. In har wani zai saba, in dai za a saba wani annabi wanda ba annabi Muhammad ba, Allah ya kama mutum da tsanani. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine in ka saba masa Allah zai kama ka da tsanani. To idan mun kalli wannan matsalar, malamai suka ce wannan matsalar tana da asali guda uku, ko kuma tana da asali kamar haka. Na farko dai ce aka yi annallaha khalaqana, shine asali na farko, annallaha huwal khaliq, Allah shine wanda ya halitta. Ayoyi da dama na Alqur'ani sun tabbatar da cewa Allah shi ya halitta. Misali, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin dukkan komai da komai, sannan kuma Allah shine wakili akan dukkan komai da komai, ma'ana shine mai kula da dukkan komai da komai. Shi yasa ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amru. Kaga ala lahu al-khalqu, ya halittun nasa ne shi su. Shi yasa wani gurin ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Allah ya ce wai shin ba daga wani abu aka halicce su ba, ko kuma su suka halicci kansu? Allah ya ce ko su ne suka halicci sammai da kasai?
Ba haka ba ne, la yuqinuna, ba su da yaqini. Shi sa Allah ya ce Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, sai ya ce khalaqal insan. Allah ya ce shine ubangijin rahama wanda ya sanar da al-Qur'ani kuma ya halicci dan adam, bayan nan allamahul bayan, ya sanar da shi bayani. To ayoyi da dama suna nuni cewa Allah madaukin sarki shine ya halitta. Idan mun kalli shi sa daga waɗansu ayoyin, ai Allah ya faɗa yana cewa lillahi mulku samawati wal ard. Allah shine mai mulkin samai da ƙasa, ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce shine yake mallakar samai da ƙasai kuma yake halittar abin da ya ga dama. Sai ya biyo wani baiwa ya bashi ƴaƴa mata gaba ɗaya ga ƴaƴansa duk mata ne. Wani kuma sai Allah ya bashi ƴaƴa mata zir, wani kuma Allah ya cakuɗa masa maza da mata. Amma wani kuma Allah bai ce baiwa ba, sai ya ce yakan sanya wani ya zama baya haihuwa, ya zama bakara ne. Allah ya ce shi masani ne mai iko akan komai. Idan mun kalli hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da kuma wato littafin Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban da kuma Al-Mustadrak na Hakim, wanda Albani ya inganta wannan hadisi. Hadisin ya zo ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari. Manzala sallallahu alaihi ya ce inna Allah azza wa jalla amara Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimatin an ya'mala bihinna. Manzala ya ce Allah ya umarci Yahya dan Zakariya. Da Allah ya ce ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hanana min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran biwalidayhi. Wa an ya'mura bani Isra'ila an ya'malu bihin, kuma ya umarci banu Isra'ila su yi aiki da waɗannan abubuwa. To a ciki sai aka ce awwaluhunna, abu na farko, an ta'budallaha wa la tushriku bihi shay'a, shine ku bautata wa Allah kada ku sanya masa wato abokin tarayya. Muna gane? Fa inna mathala dhalika mathalu rajulin ishtara 'abdan min khalis malihi bi warqin. Misalin wanda ya je yana bautata wa wani Allah ba Allah ba, kamar misalin mutumin da ya je siyo bawa ne da wato lafiyayyen kuɗinsa na azurfa ko na au zahabin ko na zinare, ya je siyo bawa. Kamar a ce kai amfani da naira ko dala ka je ka siyo bawa, kaga wannan bawa menene? Mallaka kai. Faja'ala ya'malu wa yu'addi 'amalahu ila ghairi sayyidi. Amma ba wannan sai je ya aiki, in ya samu kuɗin aikin sai ba wani, ba zai wannan mai gidan nasa da ya siye shi ba. Ila abin da za a gane, mutum da ya je sai mota dan a mai haya da ita, da haka wannan kuɗin wannan motar idan an zo sai a bawa wani, a hana wannan mai motar. An yi daidai? An gane? Manzo Allah sai ce fa ayyukum yasurruhu an yakuna abduhu kadhalik. Waye zai so bawan sai zama haka? Kai da bawa wanda karɓi kuɗi. Sai ce wa inna Allah khalaqakum wa razaqakum. Allah shine ya halicce ku kuma shi ke azarta ku da ci da sha. Fa'buduhu wala tushriku bihi shay'a. To ku bauta masa shi kadai, kada ku sanya mai abokin tarayya. Muna gane ha? Me wanda yake nuna wa tunda Allah shi yake azurta mu, ya halicce mu, yake azurta mu, baya kamata mu bautata wa kowa sai wa? Sai Allah. Wannan misalin kowa zai gane. Wannan bawa ne ka siyo da kuɗinka. Bawan yake zuwa ya aiki, kaga in bawa ya je aiki ya samu kuɗi sai kai wa mai gidansa. To amma wannan bawa in ya je aiki ya samu kuɗin sai kai wa wannan, sai ya kai wa mai gidansa. Wannan haka shine ainihin zalunci. To wannan shine daidai da ka bautata wa wani Allah ba Allah ba, ko ka sanya wa Allah kishiya. Shi yasa saboda kishin Allah duk wani zunubi Allah na iya yafe shi, amma da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida ko faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Muslim da yake tabbatar da cewa mu bayi ne ga Allah, daga Abdullahi dan Umar yake cewa annahu amara rajulan idza akhadha madja'a. Manzo Allah ya umarci wani mutum cewa, a Abdullahi dan Umar ya umarci wani mutum cewa idan ka je zaka kwanta to ka ce Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha. Ya Ubangiji, kai da ka halicci raina kuma kai ne zaka karɓi ran.
Laka mamatuha wa mahyaha, rayuwar wannan ran da mutuwarsa duk naka ne ya Allah. In ahyaytaha fahfazha, ya Ubangiji in wannan ran ka rayar da shi to ka kiyaye shi, ka kula da shi ya Allah. Wa in amattaha faghfir laha, in kuma ka karɓi ranta ya Ubangiji to kai mata gafara. Allahumma inni as'aluka al-afiya, ya Ubangiji ina roƙonka lafiya. Wannan addu'a kwanciya bacci ce. Fa qala lahu rajul, sai wani mutum ya ce da Abdullahi dan Umar, asami'ta hada min Umar? Shin wannan addu'a daga wajen mahaifinka Umar kaji? To sai Abdullahi dan Umar ya ce min khairin min khairi min khairin min Umar, min khairin min Umar. Naji wannan addu'a ne daga wanda ya fi Umar alkhairi, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To duk kana tabbatar da cewa Allah shi ya halicce ka, domin ka ce Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, kaga Allah shi yake halitta kenan. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin Shaddad ibn Aus, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya faɗa ce sayyidul istighfar, duk wani istighfar ga shugaban sana. Kamar yadda salatul Ibrahima shine sayyidu siyagi salat, duk wani salati ga shugaban sa ne shine salatul Ibrahimiyya. An gane? To haka wannan istighfarin, duk wani istighfari da za a karanta, to wannan istighfarin shine shugaban sa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta da safe sai ka mutu kafin yamma za a ma gafara. In ka karanta da yamma sai ka mutu kafin safiya za a ma gafara. To a ciki kake cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Ubangiji kai ne mahalicci na, dan rabbu mahalicci ne. Shi yasa aka ce tauhidin rububiyya shine ka yadda Allah shi ke halitta, shi yake mallakar halitta, shi yake gudanar da al'amuran halitta. Shi ta wancan ayat da na karanta da ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, kaga tabbata shi yake halitta. Can ƙarshe sai ya ce ala lahul khalqu wal amr, kaga yayi halitta, yana mallakar halitta kuma yana gudanar da al'amuran halitta, shine rabbu. To ya Ubangiji kai ne mahalicci na, kai kake mallaka ta, kake gudanar da al'amuran halitta, al'amurana. La ilaha illa anta, babu abun bauta bisa cancanta bisa gaskiya sai kai kadai. Khalaqatan, kaga tabbata shi halice ka, kai ka halice ni, ana abduka, ni bawanka ne, wa ala ahdika, ni ina kan wato alƙawarinka ne, wa wa'adika, da alƙawarinka, mastata'tu, gwargwadon iko. Suka ce alƙawari na farko shine tauhidi, na biyu kuma shine da'a. To zai wannan mastata'tu gwargwadon zan yi shi daidai gwargwado. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarin ka ya Ubangiji daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina bayyanar da ni'imarka a gare ni, ina i'tirafi da ita. Wa abu'u laka bi dhanbi, sannan ina i'tirafi a wajenka da zunubaina, ni mai zunubi ne. Faghfir li, ka gafarta mu, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda yake gafarta zunubi sai kai Allah subhanahu wataala. To wannan shine asali na farko, ka yadda Allah ne ya halice ka. In ku Allah shi ya halice ka shi kadai, bai kamata ka je ka bautata wa wani Allah ba. Bai kamata same ka wajen bautata wa wani Allah wanda ba Allah ba. Asali na biyu, al-aslu Thani anna Allah huwa ar-razzaq. Allah shine yake azurta duk wanda kaga ya ci ya sha, Allah ne ba shi. Duk wanda kaga ya ci ya sha, domin kalli hadisin Abdullahi dan Umar da manzala sallallahu alaihi ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Ana tattara halittar ɗayan ku a cikin mahaifar mahaifiyar shi, zai kwana 40 yana ɗuman mani, daga nan zai canja ya zama gudan jini, daga nan zai canja kuma gudan tsoka, daga nan za a busa masa rai, za a aiko da mala'ika. Wannan mala'ikan bayan ya busa masa rai, za a rubuta wannan bayan za a rubuta masa arzikinsa da ajalinsa, za a rubuta masa aikinsa, za a rubuta masa ɗan wuta ko ɗan aljanna. Ashe arzikin gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya riga ya rubuta shi akan ka'idar nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya raba arziki, kawai jira za mu ɗauka. Shi yasa tun da zaka fahimci wannan sai ka ga wato kun taso a gida ɗaya, babban ku zai kai shekara 50, ƙaramin ku kuma bai wuce shekara 30 ba, amma ƙaramin duk shi yake ɗaukar nauyin waɗannan, shi yake tallafa musu. Domin Allah ne yake azartawa. Da ɗan adam ne yake azurta, baban ɗan babban ne zai fara. Ko ka taso ga uba bai yi arziki ba amma ɗaya arziki, wannan bai abu ne da ke faruwa. Ko ka ga ɗan gidan masu kuɗi yayi talauci, ɗan gidan talaka yayi kuɗi, saboda mai Allah ne yake azurtawa. Shi sa lokacin da kake neman arziki a gurin wani, to kamar kana ba kanka wahala ne, kamar kana ba kanka wahala ne. Shi sa Allah madauki sarki yake so Roƙo in zaka roƙa ka roƙe shi. Ai sa ne ba da shawara ta ba, ya ce la tasalanna, ya ce la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjab Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdab. Kar ka ringa roƙon ɗan adam wani abu, ka roƙi wanda ƙofarsa ba ta rufewa, shine Allah. Shi Allah fushi yake in bawansa bai roƙo shi ba, amma shi kuma ɗan adam in an roƙe shi yake fushi. Shi sa manzo Allah sallama ya faɗa a hadisi cikin al-adab al-mufrad, ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Kuma ba ga cewa idan al'amari ya dame ka sa shi a gaba cikin dare da rana sai ka fi ƙarfin sa ba, sai ga ruwan sanyi Allah ya ma maganin sa. Wani abin sai ka ɗauka ba zai wuce ba. Muna gane ha? To Allah shi yake azurta bawa. Shi sa wani gurin ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya ce babu wata dabba, ma'ana an ce dabba ana nufin wanda yake taka a bayan ƙasa, ɗan adam ne ko dabba ne, face sai arzikin sa ya zama akan gurin a wurin Allah yake. Kuma Allah ya san matabbatar wannan abun, kuma ya san inda zai yi ban kwana ko inda zai ajiye shi. Allah ya ce kullum fi kitabin mubin, duka wannan Allah ya gama tsara su a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Kawai kaddara ake jira. Duk abin da zaka ci ka sha da duk kuɗin da zaka riƙe, to shikenan an gama. Shi yasa wani gurin ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum huwa as-sami'ul alim. Da yawa daga cikin masu taka a bayan ƙasa ba sa iya ɗaukan arzikin su, ma'ana ba za su iya nemo arzikin su ba. Yanda zaka tsaya tsaf ka kalli albashin ka nawa ne, ko kalli nawa kake samu a kasuwa, sai kuma ka kwatanta da hidimar da kake yi, za ga cewa abin da kake samu ba zai ma hidimar da kake yi ba. To sauran daga ina suke zuwa? Shine da gurin Allah. In aikin albashi kake, kila abin da kake samu na albashi kawai ka riƙe shi a matsayin aiki ne, amma in kana da albashin 100,000, 150, 200, wata ran sai ka samu 500, wata ran ka samu miliyan 1. To kaga ashe wannan duka a hannun Allah yake. Shi wannan aiki ko sana'a ka riƙe shi ne a matsayin riko da sababi. Shi yasa daga cikin malamai suke ganin cewa sharaɗin da ake cewa wai mutum sai yana da sana'a za a bashi aure, wannan ba daidai ba ne. Haka wasu ke gani. Bayan da aka ce da zaka aure sai kana da sana'a. Haka wasu suka ce ba daidai ba ne. A'a, ka zama kana da hanya. Akwai hanya, akwai sana'a. Yanzu wani hanya kawai gare shi, amma a yau sai samu miliyan 10. Kai kuma a sana'ar ka sai ka shekara 10 baka tara miliyan 5 ma. An gane? To wancan hadisin da ake faɗa cewa fasulu kullu malala, nan ce suluk abin da ake nufi talaka, ba mara sana'a ba. Akwai mai sana'ar da bai kamata a bashi aure ba, saboda sana'ar shi kansa bata ishe shi ba, balle har a ɗora masa nauyin ya riƙe wata. Ka gane? Saboda wasu mutanen da kansu suke yin kawo tiket, suke yin kawo kansu tiket ɗin talauci. Eh mana, to ga mutum yana sai da allura, in dai ba dilan allura kai mana kana yawo da ita kan titi za ka yi kuɗi. Sai dai Allah ya fito ma da wata hanya, ko kuma ka zama dila, ko ka rinka sai da lilo. To da ne ake yin kuɗi ko ɗata. In dai kai ba dila ba ne, zai wahala da sana'ar ɗata ka iya ciyar da wata a wannan zamanin da ake ciki. Abu ta dai a ce ka samo ribar 2,000, 3,000, 5,000, to abu ne da yake da wahala. Dan mutane suna cikin wahala, ba ruwansu da cin wani abu wanda ba abinci ba, wani marmari, wani jin daɗi, da ajiye shi ake. A samu lafiyayyen abinci kawai a ɗiba. Allah ta'ala shirya da mu. Shi sa malamai suke cewa shi ɗan adam arzikinsa gaba ɗaya a hannun Allah yake. Gaba ɗaya arzikin Allah a hannun, arzikin bawa a cikin hannun Allah yake. Muna gane ha? Shi sa za ga waɗansu ayoyi guda biyu al-Imam Ibn Kathir ya musu wata fassara a cikin littafin sa na tafsiri, ka koma ka duba. Da ayo menene wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Wani gurbi ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, sai ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Can nahnu narzuqukum wa iyyakum, nan nahnu narzuquhum. Ibn Kasir sai yake cewa wannan yana tabbatar da cewa kowa da arzikinsa. A nan sai Allah ya ce kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci, ma'ana saboda kuna cikin talauci. Muna gane wannan talaucin ya same ku a ciki kuke, to kar ku kashe ƴaƴanku, saboda a can lokacin suna kashewa. Sai.
Allah ya madauki sarki ce nahnu narzuqukum, ku da kuke cikin talaucin mu ne za mu azarta ku, mu fitar da ku daga cikin talaucin, wa iyyakum, kuma su ma wanda za ku haifa din kafin su za mu azarta su. Ta cikin suratul Isra sai ce khashyata imlaqin, mana wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Wannan ba kwa cikin talaucin, a tsoron sa kuke, kuna da dama dama amma kuna tsoron talauci, to kada ku kashe 'ya'yanku. To ku da kuke tsoron talauci, sai Allah madauki sarki fara bawa 'ya'yan garanti da ba su zo ma, ya ce nahnu narzuquhum, 'ya'yan naku mu ne za mu azurta su, wa iyyakum, ko kuma mu ne za mu azurta ku. Da haka as-Safrayin yake cewa a cikin Lawami'u al-Anwar al-Bahiyya, yake cewa arziki kala biyu ne, arzikin bawa kala biyu ne. Na farko shine khasun, keɓantaccen arziki. Wani iri ne? Yace wa huwa rizqul halalu lil mu'minina, shine arziki da ya zama na halali ga mumini. An gane? Arzikin da ya zama halali ga mumini, duk abin da mumini ya zamo na halali, wannan arziki ne keɓantacce. Wa hadha huwa rizqun nafi, wannan shine arziki mai amfani, alladhi la tab'ata fihi idza kana aunan ala ta'ati Allah, wannan babu zargi akan sa inda ya taimaka maka ba Allah. Ka je kayi dako, kayi aikin gwamnati, kayi sana'a, kayi duk wani abu da ake yi na halali, ka samu kuɗi. To wannan shine keɓantaccen arziki da Allah ke alfahari da shi. Irin wannan arzikin in ka same shi, ka ci ka sha, ka ji daɗin rayuwarka. Muna gane? Wai mai zuhudu? Zuhudu ba fa ka hana kanka ci da sha da sutura shine zuhudu ba, a'a, ka ci halali kawai shine zuhudu. Ya zama ko da kake ci, in jirgin sama kake hawa, ya zama na halali. Idan kana sa rigar 500,000, ya zama daga halali ka samu. Wanda ya samu ta 5,000 da haramun ba zuhudu yake ba. Da haka wani sai ɗauka zuhudu shine ka samu ta jallabiya ba a goge ta, dan ka samu ta ka baka ji hadisi kullun ka ringa yawa da ita, kai kana gudun duniya. Wannan ba gudun duniya ba ne, wannan akwai sakarci ma a cikin wani. Saboda kullun kar ka yadda ka ringa yin shigar da za a raina ka, matuƙar kana da hali amma ta halali. Shi sa Allah ya ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Sai ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Allah ya ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce ya musu ya ma'aikin Allah, man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta abubuwan ado da Allah ya fitar da su dan bayinsa, wa tayyibati min ar-rizq, daga daɗaɗan al'amura na abinci da kayan arziki. Allah ce kulga ya musu ya ma'aikin Allah, hiya lil ladina amanu fil hayati dunya, na mu'mine ne a gidan duniya inda na halali, khalisatan yawmal qiyama, nasu ne kuma ma wa ake ba ranar alkiyama. Ma'ana a duniya mu'mine za su samu, sannan kuma kafirai ma na iya samu. Shi yasa za ganka da katuwar jib, kaga arne da jib, ka ganka da katin gida, ka ga arne da katin gida, ka ganka da kuɗaɗe masu yawa a banki, ga arne da shi. Saboda duniya ce, za a ba su, za a iya baka. Amma ranar alkiyama duk waɗannan abubuwan na jin daɗi na arziki, to ba wanda zai samu sai wa? Sai mumini. Mumini ne kawai. Shi sai ce khalisatan, ai khalisatan lahum yawmal qiyama, keɓantacce ne wannan na lahira. Muna gane ha? A ranar alkiyama za a ba su. To wannan me yake nuna ma shine kai ƙoƙari ka ringa cin halal, kana ta'ammuli da halal. Muna gane ko? Kullum ka ringa ƙoƙari kana cin halal. Ita yadda ake yi rayuwa, in Allah ya hore ma da yawa, kai amfani da shi da yawa. In Allah ya hore ma dan kaɗan, kai haƙuri kai amfani da kaɗan. Shi yasa ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ita duniya ba a gane kusancin mutum da Allah da ita. A ce wanda ya fi katon gida, wanda ya fi katon mota, wanda ya fi riga, wanda ya fi kaza, shi ne nan gurin Allah. A'a, Manzo ba faɗa hadisi ba, ya ce rubba ash'atha akbara, rubba ash'atha akbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Manzo ce da yawa za ga wani mutum kaca kaca, ba wani sitar kirki a tare da shi, da zai zo gurin da ake taro ture shi za a ce gafara. Amma law aqsama ala Allah, da zai rantse cewa Allah zai yi abu kaza, la abarra, sai Allah ya kuɓutar da shi saboda kimarsa da darajarsa a gurin Allah. Laifi shine Allah ya baka wadata, kai kuma ka zama dan ka takura kanka da kankamanci. Laifi shine baka da shi, ka takura wa kanka sai ka nemo, kayi ƙarya kayi.
Wannan kawai shine laifi. Amma duk abin da kai amfani da shi na halali, wannan babu laifi a ciki. Ba kai laifi ba. Ba kai laifi ba. Ko mutane za ka kala kala ne. Wani za ga in kana so ka ga inda yake so ya kashe kuɗinsa shine ya gina gida ya ƙawata shi. Wani inda yake so ya more kuɗinsa shine ya gina mota, ya sai mota mai kyau. Wani ya sutura. Wani kuma burinsa shine ya tara talakawa ya ba su. To duka wannan daidai suka yi. Ba wanda ya ba daidai ba. Amma kai ma ka san wanda kashe kuɗinsa ya zama muta'addi, yana kaiwa ga wani, to kuma wannan ya fi a wajen Allah, domin ya samu ladan kansa, ya samu ladan waɗannan mutane. Mun gane? To akwai arziki kuma da yake amun, gamamman arziki. Wa huwa ma bihi qiyamul badani sawa'an kana halalan aw harama. Shine abin da zai sa wato jikinka ya tsayu ya ginu. Wannan arzikin na halali ne ko na haramu? Sawa'an kana al-marzuqu musliman aw kafiran. Wanda aka ba wannan arzikin musulmi ne ko kafiri, wannan gamamman arziki ne wanda kafiri na iya samu, musulmi na iya samu. Shine wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Sahih Muslim, yana da kyau fahimci cewa arziki a hannun Allah yake. Sannan kuma Allah ya rubuta arzikin kowa tun yana ciki. Kai, Allah ya rubuta arzikin ka kai kafin ya halicci sama da ƙasa da gwargwadon shekara 50,000, kamar yadda hadisin Muslim ya tabbatar. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abdullahi dan Amr dan As ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana qala wa arshuhu 'ala al-ma'. Yake cewa Allah ya rubuta dukkan wani kadara, duk wani abu da zai kai kawo na halittu, Allah ya rubuta shi tun kan ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50. A lokacin al'arshin Allah tana kan ruwa. Shine inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sannan in mun kalli hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, zai fito mana da wannan hakika a fili cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, da manzo sallama ya ce inna Allah wakkala fi rahimi malaka, Allah ya wakilta wani mala'ika a cikin mahaifa wanda yake ta'ammuli da jariri a cikin mahaifa. Dan ka in jariri na cikin mahaifa, Allah bai ƙyale shi ba, sai dai samun mala'ikan da zai dinga kula da al'amuransa. Fa yaqulu ya rab nutfa, sai ya ce ya Ubangiji, a yanzu yana matsayin digon mani. Ya rabbi alaka, yanzu ya koma gudan jini. Ya rabbi mudga, yanzu ya koma tsoka. Fa idza arada an yakhluqaha, in Allah ya so ya halicci wannan hayyata ka kasa, qala ya rab adhakarun ya rab untha, ya ce ya Ubangiji, namiji za a sa shi ko mace? Wannan mala'ikan zai mayar da shi namiji ko ya mayar da shi mace da umarnin Allah. Ya rab shaqiyun am sa'id, ya Allah dan wuta ko dan aljanna? Shi ma a nan za a rubuta dan wuta da shi ko dan aljanna. Shi ne wani sahabi ya tambaya na sallah ce to tunda tun mutum yana ciki an gama rubuta shi dan wuta ne ko dan aljanna, to ai kowa ya je kawai shagalin sa, kowa ya je cin. Manzo sallama ya ce duk wanda yake dan aljanna za ga yana aiki irin na yan aljanna, duk wanda yake dan wuta za ga yana aiki irin na yan wuta, shine alama. Sai mala'ika ce famar rizq famal ajal, nawa ne adadin arzikin da zai amfani da shi a rayuwar, sannan yaushe ne ajalin? Fa yuktabu kadhalika fi batni ummi, sai a rubuta hakan a cikin cikin mahaifiyarsa. Tun kana cikin mahaifiya a rubuta zaka yi shekara kaza, a wannan shekara kaza din za ka kashe kuɗi naira biliyan kaza. Mun gane? To Allah ya gama rubuta wannan. A riwayar Abdullahi dan Mas'ud da take cikin Muslim sai ce fa yaqdi rabbuka ma sha, sai ubangijin kai hukunta abin da ya ga dama akan wannan jaririn. Wa yaktubul malaku, shi kuma malaika sai ya rubuta, shi kenan ya zama kaddara. Insha Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shi sa abin da ake so dan adam shine dogara ga Allah da kuma riko da sababi. Me dogara ga Allah? Kai da cewa ba wanda zai baka arziki sai wa? Sai Allah. To an kai da wannan a ranka shine tawakkali. Yadda da wannan shine tawakkali, zuciyarka ta kudurta wannan. To amma me yake tabbatar da wannan tawakkalin naka? Shine ka ɗauki hanyar nema.
Shine al-akhdhu bil asbab, riko da sababi. Misali, yanzu kana so ka zama likita, kaga ba za ka ce kawai ka zauna a gida ka ce na dogara ga Allah in zama likita ba. A eh, ka yadda Allah ne zai mai da kai likita. Zuwan ka makaranta da ƙoƙarin cin jaraba da waye ba shi zai mai da kai likita ba. Ka iya zuwa shekarar ƙarshe wata matsala ta fito ma a kore ka, ko ka kasa cin jaraba a kore ka, ko kuma a lokacin da za a jaraba wata rashin lafiya ta same ka ba tare da ka sana a makaranta ba, kai semester guda baka nan su kore ka. Duk dalilai na da yawa. Shi yasa dan kaga ɗalibi da kari ba da kikanci ba ne, abubuwa da yawa ne. Wani talauci ne ya hana yasa yake samun kari ba shi da kuɗin zai ringa zuwa makaranta ko da yaushe. Wani kuma nauyi gare shi a gida, in ya dawo daga makaranta sai dai ya tafi neman kuɗi, ba zai zauna ya darasin ba. Mun gane? To da haka sai ka riko da sababi. Shine yanzu idan ka zaka zama likita, sai ka fara yin primary. A wannan zamanin ma kai pre nursery, kai nursery, an gane? Sannan sai kai primary, ka je kai secondary school, ka samu akalla 5 credit. A cikinsa akwai English, akwai maths, akwai physics, akwai chemistry, akwai biology. Sannan sai ka apply medicine, suna kai JAMB, za ka ci maki kaza. Medicine za ka ga credit kaza, ga maki kaza na JAMB, wannan zai hada kuma. Sannan a yadda competition yake kuma sai ka hada da kafa, sai ka bibiya. To in an baka wannan fa, za ka registration, za ka fara karatu, za ka duk wani activities da ake within wannan lokacin, da ƙarshe ka ci, da ƙarshe ka zama. To kaga waɗannan abubuwan da ka ringa yi tiriyan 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 shine riko da mai sababi. Yadda kuma da Allah ne zai iya mai da kai haka, to wannan shine tawakkali. To da kar ka zo ka ce ka dogara ga Allah, a sai kai wani abu, ko ka ce muna addu'a. Yanzu kamar matsalar Najeriya ce, irin talaucin da ake ciki da insecurity, waya sai addu'a Allah ya mana maganin su. A sai shugabanni sun motsa, sun yi abin da ya kamata, malamai sai sun yi abin da ya kamata, manyan gari sai sun yi abin da ya kamata. In Allah ya ga zuciyarmu da gaske muke, sai Allah maɗauki sarki kuma ya taimake. Duk saninka da duk matsayinka baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah filin daga yake zuwa ya ɗauki ƙasa ya watsa a cikin idan abokan gaba, sannan Allah sai ya karasar da shi, ya ce wa ma ramaita id ramait walakin Allah rama. Musulmai sai da suka shiga filin daga, suka je filin yaƙi, manzo Allah ya sa goshi a ƙasa ya roƙi Allah, musulmai suka roƙi Allah. Allah ya ce idh tastaghithuna rabbakum, sai ce fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina ko murdifina. Kaga sai da suka je filin daga suka buga kuma suka yi addu'a. A mu yanzu mu ko ba sai mu ce Allah zai mana maganin matsala. Eh, Allah mai iko, kuma mutum ya zo dinga cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Da mun sani, kowa ya san Allah yana da iko akan komai, amma haka ya ce zai yi? A ba ka ya ce. Manzo Allah ya je filin daga a karya mai haƙori, a fasa mai kai, kai kuma kana zaune a kwana jaba, ko ka ce a nan zaka yi nasara. Kaga akwai matsala, sai ka motsa. To shi isa manzo Allah sallama a hadisin Umar dan Khattab, hadisin da yake cikin Sunan Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad da Ibn Majah, hadisin Umar dan Khattab, Annabi sallama yake cewa law annakum kuntum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da ce ku ɗin nan kuna dogaro da Allah mafi cancanta dogara ga Allah, shine ku yi tawakkuli kuma ku yi al-akhdhu bil asbab. Sai ya ce la ruziqtum kama turzaqu at-tayr, da Allah ya ringa azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsaye, ta duki masan wa taruhu bitana. Da sabon ta wayi gari ba abinci, amma kafin yamma ta samu abincin da za ta ci. Shi zan a sheka yake zama? Ba sheka yake zama ba. Tsuntsu fitowa suke da safe sai da yamma su koma, ba haka ba ne? Za ga dodo dodon sa a sama sun fito neman abinci, sannan kuma sai su koma. Amma kawai kai sai ka zauna a unguwarku ka ce a nan za ka samu. Duk wanda yake da kuɗi ka zage shi, baban ku bai bashi ba, baban bai baka bashi maka ringa jan haushin sa, ka ce ya fi matsala, ba kai ka fi shi matsala. Da haka mu nemi arziki a gurin Allah. To in ka fahimci wannan cewa arziki a hannun Allah yake, idan ka fahimci cewa arziki yana hannun Allah, ka yadda Allah shi ya halicce ka, kuma ka yadda arziki a hannunsa yake, to shi sa wata wato magana Sahal ibn Abdullahi Tustari take da matuƙar muhimmanci, tana cikin Hilyatul Awliya. Yake faɗa wata magana da cewa man ta'ana fi takassub, wanda yana sukan bai fita nema. Muna gane ha?
Duk wanda kaga yana sukan fita nema, ya ce faqad ta'ana fi sunna, wannan sunnar annabi yake suka. Wa man ta'ana fi tawakkul, duk wanda kuma yana sukan a dogara ga Allah, faqad ta'ana fil imani, shi kuma wannan imani yake suka. Sai malam yake fassara mana maganar shi Sa'ad ibn Abdullah Tustari, yake cewa fal akhdhu bil asbab sunnatun nabiy sallallahu alaihi wasallam, riko da sababi sunnar annabi ne. Kuma annabi yayi fatauci, annabi yayi kiwo, annabawa dukan suna da sana'a, wani kafinta, wani kaza, wani kaza. To kaga kenan riko da sababi sunna ce ta annabi. Wa tawakkulu ala Allah halun nabiy sallallahu alaihi wasallam, duk kuma wanda yake dogara ga Allah, wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa man kana ala halin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance akan halin annabi shine mai tawakkuli, wala yatrukanna sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, to kada fa ya bar sunnar manzon Allah. Shine mai riko da sababi. Riko da sababi, lalle mu zama cewa muna riko da sababi. Sai asali na uku da ke cikin wannan magana, al-aslu thalis, shine Allah Tabaraka wa ta'ala anna Allah lam yatrukna hamala, Allah ya bi mu kara zuba, sai dai sa mana doka, ya sa mana ka'ida, kasancewa duk abin da kake Allah zai tambaye ka. Wannan ya daga cikin dalilin da Allah ya ce ya halicci kansu mutane da yawa zai sa su wuta. Walaqad darana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Muna gane ha? To wannan me yake nunawa? Tunda Allah ya ce ya halicci waɗansu mutane da yawa don ya sa su a wuta, kaga kenan wanda musu mai da'a ba su zai sa wuta. Shi yasa Allah bai mu kara zuwa ba, sai ya sa mana doka, ku yi kaza ku bar kaza. Ya halice mu, ya azurta mu, ko bai mu kara zuwa ba. Sam Allah ya bar mu kara zuwa. Shi yasa Allah zai sa mizani a ranar alkiyama. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Shi yasa ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To sai malam ya ce al-aslu ar-rabi' wal khamis was sadis, ya ce akwai asali guda uku a ciki, su ne na huɗu da na biyar da na shida. Wa ha hiya thalathatu usulin ukhra fi hadhihi al-mas'ala, ya ce ga waɗansu kuma da mun gama da wancan uku, ya ce ga wasu kuma guda uku a cikin wannan mas'ala. Na ɗaya arsalatun nabi, manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da akwai shi a cikin karuwa karanta. Na biyu wujubu ta'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku jaza'u man ata'a aw khalafa nabi, sakamakon wanda yayi da'a ko saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine kai imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai Allah ya zaba ya bashi saƙon wannan addinin zuwa gare mu. Akan ka'idar ya ayyuhan ya akan ka'idar inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira cikin suratul Ahzab. Sai ce wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Nan kuma litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dole ka yadda da cewa in ma baka shaida cewa shi manzon Allah ba ne, Allah ya ce yayi shaida. Muna gane Allah ya ce yayi shaida. A cikin suratul Fath Allah yana gama cewa wa kafa billahi shahida, sai ya ce Muhammadu rasulullah. Muhammad Manzon Allah ne inji Allah. Duk wanda bai yadda ba ya zama arni. Dole ka yadda kawai. Sannan abu na biyu, wajibi ne kai wa annabi da'a. Abin da ya zo da shi, shi sa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, hadisin Bukhari. Duk wanda ya gani a cikin al'umma ta zai shiga aljanna sai wanda yake. Ila waman ya aba ya rasulullah. Suka ce waye zai iya ba akin Allah? Yace man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a ya shiga aljanna. Duk wanda ya saba mun ya ki shiga. To dole ne yi wa manzon Allah da'a. Shi yasa baka duba alqur'ani ka ga wata hikima. Ayar da kila zaka iya danganta ta da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ɗaya ce. Kuma duk tilawa ka baka isa kawo ta biyu ba. Ita ce ayar da ke cikin suratul Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin tardawnaha. Sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihad fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kaga a ƙarshe Allah ya ce in kun fi son wannan abubuwan guda takwas, iyayenku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyarku da gidajenku da kasuwancin ku, ku sha zaman ku sai Allah ya kawo al'amarinsa. In kun fi son sama da Allah da manzon Allah da jihadi. Amma a Qur'ani ayoyi ba iyaka 30 da wani abu suna magana ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah.
Guda biyar a cikin in Allah ya ce ati'ullaha, sai ya maimaita kalmar ati'u sannan ya kawo manzo. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wahdaru a cikin suratul Ma'ida. Sai kuma qul ati'ullaha, sai maimaita wa ati'ur rasul, fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Ya kara cewa in tuti'uhu tatad. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum cikin suratul Muhammad, suratul Qital. Sai wa ati'ullaha wa ati'ur rasul a cikin Suratut Taghabun. Banda irin su wa ati'ullaha war rasul, qul ati'ullaha war rasul, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa rasulahu. Banda irin su wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Banda irin su man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Duka wannan Allah ne ce a mai da'a, mai da'a, saboda yi mai da'a ya zama wajibi. To a nan Ahlus sunna suke samun matsala da yan bid'a. Su zaka iya kawo abin da annabi ne ya koyar ma a ce da shehi yafi. Wannan suna wannan. Wani yaro a Bauchi ya taɓa cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, gaba take da ita. Wani bawan Allah a Kano ya ce salatu tunajjina shi kuma gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Har ma yake cewa a cikin salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar manzon Allah. Yanzu manzon Allah kenan shi ake tuhuma yanzu, kuma shi ne ya koyar da tauye darajar kansa. Wanda salatu tunajjina ɗin nan fa, Alfakihani wanda ya sharhin umda, ni ina da umda da yayi sharhin nasa. Alfakihanin nan a shekara ta 734 ya wafati, farkon ka karni na takwas, wanda yanzu daga zamanin Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu karni nawa? Zuwa lokacin sa karni bakwai akai, an shiga na takwas. Manzo Allah ya gama koyar da salatul Ibrahimiyya sama da shekara 700. Sannan Alfakihani a cikin littafin sa na Alfajrul Munir ya ambaci salatul tunajjina. Muna gane? Na biyu shine As-Safuri, wanda shi kuma a shekara ta 894 ya ambaci wannan salatin na tunajjina. Kuma shi Alfakihanin abin da ya faɗa shine wai sun hau jirgin ruwa ne, suna tafiya a jirgin ruwa, sai aka samu iska, muguwar iska, gwagwa, wato iska sosai wanda ta tuntsirar da jirgin ruwa. Kawai ana cikin wannan halin fa, wai bacci ya ɗauke shi. Yanzu kamar kai ne kawo jirgin sama, jirgin na zai faɗo, zai tafi, zai faɗo, kawai sai bacci ya ɗauke ka. Ai alal akallin baka tsorata ba shine ka tsaya kana kalmar shahada, amma ba dai ka ce bacci ya kwashe ka ba. Wai da ya bacci ma ce shi Alfakihani cewa ana an bashi labari. To ana yana yin baccin nan kawai sai mafarki da manzala sallallahu alaihi, wai sai ya bashi salatu tunajjina, sai ya ce wai su karanta wannan so 1000 wani za su tsira. Wai kawai sai ya farka. Su ba da suke addini da wannan haukan. Shi yasa mutum ya tsananta shiga cikin ya zama mahaukaci. To wannan yasa duk inda ahli sunna yake, ko ka yadda ko kar ka yadda, ba sa son ka. Me yasa ba sa son ka? Saboda da su suke cin karen su babu baka. Sun yi shekara wajen 100 suna jan mutane akan bid'a. 1978 sai Allah ya fito da wannan da'awa ta izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna. Daga nan aka ringa janye musu mutane. Wata rana muna tattauna kwanan nan da wani malamin mu babba, mun je gurin sa da ni da Malam Trump da Malam Yahaya, sai yake gaya mana cewa a dafa ya ce kwantar da hankalin ku, da ɗan izala da ke Rijiyar Lemo, Gwammaja, Na'ibawa, Hotoro, Brigade, ba fa ƙirga su da ɗan yatsun hannu ba, babu su. Amma a hankali a hankali a hankali yanzu baka isa ka lissafa iya ɗan izala da suke iya kwanan jama'a kawai. Sannan ka duba duk inda ka je, muna da masallacin juma'a, mun fi kowa, mun fi kowa masallacin kam salawat, mun fi kowa makarantar matan aure, don su ta suke cewa babu haramun ci, mun fi kowa tafiz da islamiyya, mun muka fi su wannan. To waye mana wannan? Allah ne. To wannan abun fa yana cikin ransu, yana damu su. Shi yasa zaka abu kaɗan sun zo suna neman rigima da tashin hankali. Babban abin da suke so su yaƙe mu da shi shine su ce mana wai mu maƙiya annabi ne. Na rantse ma da Allah, duk wani ɗan ɗariƙa ya san cewa ahli sunna masoya annabi. Amma irin abin da Annabi sallama ya gaya wa, irin abin da Allah ya gaya Annabi sallama cewa kafirai suna yi masa. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Mun san yana damun ka Abin da suke gaya ma, kamar yadda in sun ce mana makiya annabi muna damuwa, amma ka sani makiya makin Allah ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayar Allah. Su abin da suke nema, me za su yaba mana mutane su daina sauraron mu? Wanda idan ka koma a hakika, yan ɗariƙa, yan bid'a su suka fi kowa ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zaka yi, ka faɗi dalili. Dalili na farko, a cikin su aka samu wani yaro a sharifai ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam magana, har gidansu aka rushe. A cikin su aka samu Abdul Inyas wanda ya ce zai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kaza akan Ibrahim Inyas. A cikin su aka samu wanda ya ce salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya, ma'ana abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ya fi abin da annabi ya zo da shi. A cikin su aka ce, suka ce salatin Tunajjina ya fi salatul Ibrahimiyya. Wannan fa an same shi ne ta hanyar wani bawan Allah, amma ga shan ya fi na annabi. A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne kumar tambaya. Akwai a cikin su aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama da sauran maganganu. Na rantse da Allah, su sun san su ne maƙiya annabi, domin sun fi ganin mutuncin shehunansu akan wa? Akan annabi. Sun fi ganin kyan hanyar da shehunansu suka kawo sama da hanyar annabi. Amma idan su ɗaya ne suna son annabi, da mu da su kowa in yana da wani abu da yake yi wanda wajen koyarwa annabi ya ajiye, a dawo kan Qur'ani, a dawo kan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yasa suke gaya muku wannan? Suna gaya muku wannan ne don su cutar da ku. Yanzu idan muka ɗauko kadiyar Malam Lawan, ba rudin da ba su ba, ba tashin hankalin da ba su kawo ba, amma aka ringa bi a hankali a hankali. Muka kira gwamnati, muka ce gwamnati ta yi adalci. Ba ta muka ka a ce Malam Lawan ya yi laifi ba, a'a, adalci. Adalcin da za a yi shine a kawo malamai ƙwararru masana su zo su titsiye Malam Lawan, su mai tambayoyi, shin yana da ansa ko bai da ansa? Kuma gwamnati ta amsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Gwamnati ta ansa ta yi, aka sa rana, aka zo da littafai, suna yin tambaya, in za a ba su ansa nan take za a ce ga littafi. Duk ansa da aka ba su a ce ga littafi. Tambaya ɗaya aka tambaye shi, ka zo da littafin? Ya ce ban zo da shi ba, amma aka buɗe littafin a cikin kwamfuta kuma aka gaya musu. Saboda su dama su da kake ganin su kuri ne, shekarar mu 60 ana karantawa a gidanmu, na yi shekara 30 a makarantar zaure, na yi shekara kaza a guri kaza, amma me ya amfanin karatun da ba a ganewa? Ba sa ganewa, ba sa ganewa. Za ga suna ta kurin ilimi, suna ta kurin ilimi, kana girmama su, amma ran da mutum ya buɗe baki ya magana, daga ranar za a gane cewa ashe wannan authority ne shi a cikin jahilci. Authority ne. In kana neman jahilci mai hujja, to wannan. To bayan an yi zaman an gama, sun tabbatar ba wata makawa, mutanen gari duk sun fahimta. Mu dama abin da yasa muke so a yi zaman dan mutane su gane abin da ake so a liƙa Malam Lawan ƙarya ne. Kuma wannan zaman ya tabbatar da wannan cewa ƙarya suke. Tsabagen ƙiyaye da suke Ahlus sunna ne, shi kuma ya takura musu da karatun Jawahirul Ma'ani. Gobe dan gidan Dahiru Bauchi ya fito ya bayani ba a ban mana littafin mu ka karanta mutane littafin musulunci. To ashe littafin nasu na arnanci. To babban abin da ya fi tashin hankali, babban abin da ya fi tashin hankali shine abin da wani ana kiransa Professor Mai Bushare. Wannan Professor Mai Bushirin muna girmama shi yadda ya kamata, amma an je an yi zaman nan, a gurin zaman nan ka kasa cewa komai, an kama dalilai ka gamsu. Yanzu ka fito kana cewa wai Malam Lawan bai gamsar ba. To ashe ba alƙalanci ka zo yi ba, ashe ba duba gaskiya ka zo yi ba, kai ma party ne to the case. To kuma ba yadda za a case ɗin da kake ciki, ba yadda za a case ɗin da kake ciki kuma ka zama kai ka zama alƙalai. Wannan ko a shari'ar Allah ko a shari'ar Bature. Shi yasa suke cewa wai akwai two principle of justice. Na farkon su shine audi alteram partem da kuma nemo judice in causa sua. Audi alteram partem yana magana akan a baka wannan fair hearing. Namiji judice in causa sua yana magana ne akan cewa ba yadda za a yi case naka ne kuma ka zo kai hukunci akai. Mun ɗauka Mai Bushira zuwa ya ji gaskiya ya faɗi gaskiya, ashe shi zuwa zai yi by hook or crook sai an ce Malam Lawan ya laifi ko da bai ba. To kalubalen da za mu yi Malam Mai Bushira, kai babban malami ne, professor ne, in dai da gaske kake faɗar abin da kake faɗa, dan Allah ka fito kai ka zo ai muƙabala da kai tsakanin kai da Malam Lawan akan wannan matsala. Daga ranar za gane shekara 40 da kai kana koyarwa a jami'a, Allah ta banza ce. Wallahi daga ranar zai gane ta banza ce, domin baya ganewa, Kuma bai fahimta ba. Ya kun yi tambaya an ba ku ansa, dama abin nan babu, yanzu nan zan taho karatu. Wani bawan Allah ya ce min, ya ce Malai Sa'ad, ni fa da na ji magana nan sai da naje na ji. Ya ce misalin ma da ake cewa ya misalci annabi da dabbobi, ni ban ga inda ya misalta ba, babu wannan misalin a ciki. Amma gabarsu da kiyayyarsu ta sa wai dole sai an yi irin wannan. Amir Bishir yana magana cewa wai a mazhabar ta Malikiya da kuma littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ai a matsayin ka na dan dariƙa ba ne kamata ya kawo ba, sai kawo As-Saiful Maslul ala man shatamar Rasul na Subuki, shi za kawo. Wanda dama shi ma Subukin ƙofa da gurin Ibn Taymiyyah, shi za kawo, shi za kawo. Amma a nan wai Ibn Taymiyyah ya zama mutum, wai za a kawo shi. Wallahi ko Majmu'ul Fatawa za a kawo, ko me za a kawo na Ibn Taymiyyah, abin da kuke tuhumar Malam Lawan Triumph babu shi. Kawai ke ku da sunna ce ta sa kuke yin abin da kuke so ku yi. Abu na ƙarshe kawai sai na ga wani yaro wai ya je na cewa wai su ba za su haɗa kai da 'yan izala su yaƙi masussuka ba. To da ina ruwan biri da gada, me alaƙa mu da ku? Ku kuna da kare aƙidun kafirci, mu kuma muna kare aƙidu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, inda a ce za ku iya maganin mu, to kamata ku yi maganin 'yan izala tun 1978. A nan lokaci kamata ku yi maganin su. Amma sai da muka zama mun yi kaka gida a gari, masallacin ba ake zuwa sallah dan mu muka yi karatu lafiya, kuɗin ba ake so a ji dan mu ne, dan mutum ya ba shi da kuɗin da zai je Saudiya, in ya zo masallacin mu a nan zai je da ake larabci kuma a Saudiya. Muna gane ha? Sannan kana so ka ji Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah, sai ka zo masallacin mu. Su ba da azumi tafsiri ba a rana ɗaya, a awa ɗaya sai a tafsirin izu 2. Innal ladzina amanu, lalle suka wanda suka yi wa amilu salihati kana lahum jannat, da haka baki fasara ba a gane komai. Wai yana cewa ba za su haɗa baki da musu yaƙi musussuka ba. Ai shi musussuka Allah ne zai yaƙe shi, kuma ka jira har ƙarshen musussuka Allah ba zai taɓa barinsa ba. Wai a gurin su su ƴan shi'a musulmi ne, su musussuka musulmai ne a wajen su. Musulunci irin nasu, ba musulunci irin na Allah ba, in musulunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su a wajen su wanda ya ce bai yarda da hadisin manzon Allah ba musulmi ne. Dan shi'ar da ke zargin Annabi sallama, ya zagi matansa, ya zagi sahabbansa, shi ma duk wannan musulmi ne, ce Qur'ani bai cika ba, duk musulmi ne, saboda tsabagen gaba da ahli sunna. Abin da za mu gaya muku, mutu bi gairikum, ba yadda za ku yi da mu. Sunna ta yi kaka gida. Shi sa yanzu su kansu mun koya musu ilimi. Kaga da ba sa karatun majalisi, mun koya musu. Ba sa lacca, mun koya musu. Sannan yanzu mutum ba sa karatun mata, mun koya musu. Sannan mutum kowa ya shi yanzu in ya zo sai ya ce a cikin wani ingantaccen hadisi, saboda ya san mudajin sa, in bai inganta ba za mu fito majalisi mu ci hadisin da malam wane ya ja, wannan hadisi da babban hadisi ne, kuma duk girman ka duk shekaran ka. Wasu kuma sai zo ce wai za su ɗauki mataki, irin wai za su ɗauko makami. Wani abin da zan ce kawai shine, to wai tunanin mutum shine kawai sai mutum ya ɗauko makami kawai sai ya dake ka, kai kuma ya gama dukan ka ko ya sare ka, sai ka ce mai wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hauna. Haka ne zai faru? A akwai fa man itada alaikum fa tadu alai, akwai wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, akwai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai mu amfani da wannan. Kuma dan Allah, mutanen da ake ƙirga su da yatsan hannu kun kasa maganin su, sai yanzu da suka zama al'umma ku ce za ku yi maganin su. Wa mu da musan Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjuna kana Allahu aliman hakima. In kawai da ke mu muka ji zafi, kuma muka da ke ku za ku ji zafi kamar yadda za mu ji zafi, sai dai muna sare a gurin Allah da irin abin da ku ba ku sare. Da haka wannan qadiyar an gama ta, domin dama mutanen gari kuke ruɗa, su kuma yanzu sun gane dama ku fankon fayau ne, ba aya ba hadisi. Wani a ciki sai taso da wata fuffuka, Malam Abubakar Kandare ya ce to in muƙabala kake so kai da yaron nan sai mu baka da shi, sai ya tsaki saboda ya san cewa karan babu daɗi. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda dai kuskure Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.